San babu wanda ya haɗa wannan abu face Sa'adatu. Kuma zan ɗau mummunan mataki a kanta in har abin nan ya tabbata, in kafin ta kai ga haɗa ni da mahaifiyata. Anya ku kin kalli kanki a madubi ma kuwa?
Me ya faru?
Gani ne kin dage akan cewa lallai sai kin zama matata. Anya ku kin san cewa ke mummuna ce?
Amma ka bani mamaki. A tunanina ko da wani ka gani zai tozarta ni sai inda ƙarfinka ya ƙare. Ashe mummunar fahimta ne maka?
To bari na faɗa miki, wallahi ko annoba ce za ta sauka a duk matan duniyan nan su ƙare, to wallahi wallahi ba zan aure ki ba. Sai dai ki je can ki nemi wani.
Shikenan, na gode. Ashe ƙarya kai min a baya na cewa za ka tsaya ka ingantar min da rayuwata? Sai ga shi lokaci ƙanƙani ka tozartar da zuciyata?
Ƙwarai kuwa, kuma zan ci gaba da ci miki mutunci har sai kin janye mummunan ƙudurin da kika zo da shi a kaina. Zan iya yin komai don rayuwarki ta tozarta. Kuma babu wata maƙaryaciya kamar ki. Ko baki san cewa na san fasikanci kuke yi da 'yan uwanki na Kaduna ba?
Fasikanci kuma.
Tambaya ta kike yi kenan.
Sa'adatu, dan Allah dan Annabi Sa'adatu ki yi haƙuri kin ji? Ki yi haƙuri Sa'adatu, dan Allah kar ki tafi kin ji? Ki haƙuri.
Dan Allah ki gafarta mun umma, zamana a gidan nan ba zai iya amfana miki komai ba. Saboda wallahi wataran sai na rasa rayuwata. Dan Allah ki bari na tafi.
Sa'adatu, zama a gidan mahaifinki ba zai daɗe ki da komai ba. Zama ki haƙura ki zauna a nan.
Ka gafarta min yayin Mubarak. Zuwa na gidan nan shine ya haddasa fitina tsakaninka da mahaifiyarka. Yanzu zan koma inda nake, kuma ina so na sanar da kai zuwa na gidan nan soyayyarka ce ta kawo ni. Amma na yi rashin samun ka, ban samu mazauni a cikin zuciyarka ba. Yanzu zan koma. Kuma na gode da irin tarbar da ka nuna min. Sai wata rana.
Mubarak ka cuce ni. Ka cuce ni Mubarak. Allah ya isa tsakanina da kai. Sai Allah ya saka mu.
Ka ji duk abin da ya faru da ni. Wallahi duk matsalar da ta faru da ni, duk ni na jawo wa kaina.
Gaskiya Mubarak ka yi kuskure. In ka ci gaba da tafiya ka aikata irin wannan kuskuren, gaskiya akwai matsala. Don Allah kuma ki yafe, ki yafe masa.
Ai ni na daɗe da yafe maka. Kawai na yi shiru ne dai ban gaya maka ba, na zuba maka ido. Saboda na san cewa ko ba jima ko ba daɗe wannan ranar za ta zo. Domin bijirewa umarnin iyaye babu albarka ciki.
Na gode Umma, Allah ya saka da alkhairi.
Babu komai ai, na riga ya wuce.
Umma mun gode, Allah da kuma irin haka ba za ta ƙara kasancewa ba alfarma annabi. Kai kuma sai ka ci gaba da irin yanayin rayuwa da na tun Shirin ki haƙuri. Kuma Allah da kuma za a
In ka ga dama za ka iya ci gaba da zama da matarka, in kuma ka ga dama za ka iya sakinta, ni babu ruwana.
Wannan mutum da lafiya. Kina nufin duk abin da na faɗa yanzu? Amma ki wace irin da kike ce, kin san yana jin ba za ki fahimta da ni ba. Za ki wani Alhaji, ina fata ka gane wanda yake magana. To na fahimci kana so ka dinga shiga hancina da gurara. Wallahi zan faco ka. Kuma facewar da nake nufi ma'ana zan aika ka lahira idan baka bi hanya. Ni dai na gaya maka ka bi hanya.
Kai! Nace ka shige mu je.
Na san za ku yi mamakin da nisa na ce a kira ku. To na sa a kira ku ne ba don komai ba illa ina so in sanar da kai cewa wannan abokin naka mutum kirki ne. Ka riƙe shi irin shi ake cewa mutum ne shi wanda ya maka gwagwarmaya ba ka da ganin idan ka. Samun irinsu yana da wahala a yanzu saboda ka riƙe shi hannu. Baya ga haka kuma ka gode wa Allah saboda irin kyakkyawar shaida da ka samu na ɗabi'unka da kuma halayenka. Ka ji ko? Sannan ka ci gaba da riƙe wannan ɗabi'u da halaye.
To, Alhaji, amma menene dalilin kira na?
To dalilin kira ka shi ne na farko dai in baka haƙuri akan wato hukunci da na yanke bisa kuskure da kuma rashin fahimta. Sannan abu na biyu ina so roƙe ka alfarma. Idan zai yiwu ina so ka dawo bakin aiki.
A ai Alhaji magana.
Kaga shi ma ka ce komai. Ka san mutane na dama haka. Zo mu zauna zo mu saba ta lalata. Saboda kawai ka shigo ka cutu.
Shikenan, ba damuwa.
Zan koma bakin aiki na, insha Allah.
Sannan kuma baya ga haka, dama akwai abin da nake so. Ga wannan.
Nan ne kuma
Cek ne na miliyan 50 wannan kuɗin suka bata an same su. Na mallaka masu halak malak. Sannan kuma takardun gida ne wanda za a mallaka.
Wannan kuɗin a ina aka same su bayan an ce Habu ya mutu?
Wannan abu da tsawo. Ga dai wannan ka gani.
Lalle wannan ya yi daidai da irin wanda nake nema.
Gwaza!
Mubarak. Lafiya daga za ka bar ofis da wuri haka?
Wallahi babu abin da nake yi, ya sa ni da decision kawai.
Kike da na ga yau kamar wani abu na damu. Kuma na ga kuna da tarin aiki da yawa a ofis.
Wallahi wani banza mutum. Lallai sai mun
Kar wannan abu ya damu. Ka san sha'anin mutane sai dan wannan ne ka bar shi. Abin da sai da ka bar.
Babu abin da zai yi, babu abin da ya isa yi. Kuka kaɗai abin da ake
Na
sa'a ma ya ci da tun na sa hannu a
Yanzu ka yi haƙuri ka je kan na sani in ya so gobe sai mu magana.
Dan yi wa.
Aha.
Mubarak, ka san abin da ya sa na ce ka zo ina son ganin ka?
A'a Umma.
Ina so ne mu yi magana akan aurenka. Domin na gaji da ganin ka a haka. Ya kamata a kawo ƙarshen lamarin tunda Allah ya ba da damar yin haka.
To Hajiya, ba zan iya bijirewa umarninki ba. Kamar yadda na ɗau alƙawarin duk wani abu da kika ce na yi zan yi shi insha Allahu.
Ba umarni nake baka ba Mubarak. Shawara ce nake baka irin wacce uwa take baiwa ɗanta. Sannan wane umarni nawa ka bijirewa wanda har kake hasashen shi ya jefa ka a cikin ibtila'in da ka shiga?
Umarnin auren Sa'adatu Hajiya. Tunda na bijirewa maganarki akan auren Sa'adatu, masifu suke ta samuna. Ƙarshe har na faɗa wani ibtila'i. Domin haka ne alƙawarin ba zan sake bijirewa duk wani abu da kika umarce ni ba.
Wannan magana ta daɗe da wucewa. Ba na son a ƙara ta da ita. Domin na riga na gaya maka cewa na yafe maka. Yanzu ma kuma na ƙara maimaita na yafe maka. Don haka kar a ƙara ta da wannan magana. Yaya maganar aure?
Maganar aure Umma, ina jin tsoro. Domin haƙiƙa yanzu amana ta yi ƙaranci. Mutane kuma suna hangen kuɗi. Babban abin da yake damuna shine ina tsoro akan matar da zan aura domin kar a je a koma 'yar gidan jiya.
Insha Allahu ba za a koma 'yar gidan jiya ba. Zan taya ka da addu'a. Kai ma kuma ina son kai. Amma ka ci gaba da shirye-shiryen neman aure. Dan zaman ya isa haka.
Babu damuwa Umma.
Na gode ƙwarai. Allah kuma ya shige mana gaba.
Amin, saboda ina gudun kar a ja mana abin kunya.
Wannan shine gidan su Mubarak. Babu kowa a gidan sai mahaifiyarsa, sai kuma sababbin masu aiki wanda ya ɗauka suke taya mahaifiyarsa hidima, don baya so ta wahala.
To ni bayan na shiga gidan, me kake son aiwatar?
Ina so ki yi irin yadda 'yan wasan Hausa suke yi, ma'ana sukan ɓadda kamanninsu na zahiri su koma wata halitta ta daban. Ki ma haka nake so ki yi lokacin da za ki shiga gidansu Mubarak. Ina so ki canza kamanni ki koma abar tausayi, wanda duk wanda ya mata kallo ɗaya ya tabbatar cewa tana buƙatar taimako. Za ki shiga gidan a matsayin mai neman aiki. Idan ke shiga gidan, ki nuna kin ƙware a wajen irin ayyuka kamar irin su goge-goge. Na san mahaifiyar Mubarak da tausayi, za ta ɗauke ki aiki. A haka nake so ki duk iya abin da za ki iya domin ki shiga jikinsu. Wannan mataki na farko kenan, saura na biyu.
Mataki na biyun fa?
Mataki na biyu shine lokacin da kika samu aiki a gidan kika ɗan saba, sai ki ƙoƙarin yadda za ki iya shiga kicin. Idan kika samu damar shiga kicin na yin wasu ayyukan a ciki, sai ki dinga ƙorafin rashin cin abincin Mubarak, duk da na san ba shi da aure. Amma hakan zai janyo Mubarak ya nemi ƙulla alaƙa da ke, tunda kina so ya dinga cin abinci.
Na samu haske akan haka. Bari su gaji.
Dakata! Rufe ido. Ba yanzu ba. Sai mun tafi da ke kin je kin canza kamanninki daga yadda kike kin koma abar tausayi, wanda duk wanda ya kalle ki zai tabbatar cewar kina buƙatar taimako. Kin gane ai?
Abokina, ka san wani abu?
Ban sani ba, sai ka faɗa.
Wato da a ce ni ne kai, na daina cin abinci a waje.
To,
Bari zan sai na je gida in ci, kwanta in huta.
ni kuma meye bambanci na da kai? Ba ka da aure, ba ni da aure. Ko kuma so kake yi na tashi daga aiki a gajiye sannan in je gida ina ta rikici da tukunya kamar wani kuku?
Baka fahimce ni ba ne.
Fahimtar da ni.
Ina nufin ka sai kayan abinci, ka kai gida, in ya so kaga sai a riƙa dafa maka. In ka dawo daga aiki sai ka ci kayanka, ba ka huta ba?
A'a, gaskiya ba na so mahaifiyata ta sha wahala. Ina so mahaifiyata ta samu hutu sosai. Shi ne dalili.
Mahaifiyar mu zaka ce, ni kaina ai bana so ta sha wahala.
Gaskiya ne.
Abin da nake nufi shine ka samu yar aiki da za ta riƙa taya mahaifiyar mu aiki. Kaga in ya so in muka dawo daga aiki, ni kaina ba sai riƙa banka gida muna zuwa muna cin abincin ba.
Haka ne abokina, 'yar aiki kam ina nema, ko yanzu na same ta zan ɗauka.
In na fahimce ka, kana nufin ko yanzu yar aiki ta zo za ka ɗauka?
Kana da ita ne a nan?
Shikenan, zan baka mamaki ne kuma insha Allah.
Ba, ni na gama magana. Ko yanzu ka kawo ta, za mu wuce gida da ita ta yi aiki.
Ni na ce maka zan kawo ma.
Na gama magana.
Aikinka ya yi kyau. Haka ne. Na kuma san yanzu dukiyar Mubarak Za ta kai adadin dukiyar Amurkawan nan da suka kawo mana harka ya lalata mana ya ƙi yadda. Ko ma in ce dukiyar da ke hannunsa ta fi ƙarfin wannan. Na san yadda zan yi dukiyarsa ta dawo hannuna. Sannan magana 'yar aiki. Na san duk yadda zan yi ta shiga gidansu Mubarak. Ba damuwa. Sai ka ji daga gare ni. Sai na kira ka.
Haka kake so in je musu?
Hakan ya yi daidai.
Amma da wani kana wuya.
Idan zan yi aiki, ina sa mutane da yawa aiki idan ba na son na samu matsala.
To amma ya kamata in san ma'aikatan naka saboda gudun matsala, kamar yadda baka son a samu matsala, ni ma bana son a samu matsala.
Baya daga cikin halayyata ki san kowane ma'aikaci na. Ke dai ki tsaya a matsayinki, ki kuma yi iya bakin ƙoƙarinki ki ga kin aiwatar da aikin da na sa ki ba tare da an samu matsala ba.
It's okay. Yanzu sai mu fara training ɗin yadda za a ɓullo ma Hajiya ko?
Kin ji 'yar gari, kin ji abin da nake so. Na ɗaya ki tsaya ki nutsu. Ina son idan za ki shiga gidan su Mubarak, ki tabbatar wa da kanki cewar salon tafiyarki, salon kallonki, salon maganarki duk sai ta canza.
Ai ni a gare ni da talauci gara abin kunya. Talauci zai wuce? An yi an gama.
Albashin wata guda kamar albashin shekara. Adana kuɗin nan kan rabon wani su faɗa ciki.
Na wuni.
To lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Sannu.
Yau.
Don Allah ina neman taimako ne.
To, ni ɗin da gaskiya ni ma ina da nauyi a kaina. Na ganin ba abin da zan iya taimaka miki da shi.
A'a, ba taimakon kuɗi ba ne. Ina son ka yi min izini don Allah in shiga cikin gidan nan in ga Hajiya, ina da matsala ne, damuwa ne da ni.
To ke ɗin wace ce da kike so ki ga Hajiya?
Ni ba kowa ba ce, don darajar Annabi da Alkur'ani ka taimaka min, ina da damuwa. Don Allah.
Amma dai kar in ga wani abu wanda yake ba daidai ba. Ko da mun cuta shi.
Zai faru ba, in Allah ya yarda, na muka alƙawari.
To zan shiga da sanda ta dai duk da haka.
Hakan ma ne ke da godiya. Na gode.
Kin ji dalilin da yasa na shigo da wannan matar. Fatan ban yi laifi ba.
A'a, ba ka yi laifin komai ba. Kuma hakan da kai ka yi daidai. Don haka shi kenan kawai ka je.
Hajiya, idan na tafi na barta ba wani matsala?
A'a, babu wata matsala, je ka kawai ka barta. Yawwa. Sannu ko? Tashi ki zauna. Ba komai. Da Allah bari in shiga cikin na zuwa. Allah ga abinci. Baiwa Allah, ki ci abinci.
Hajiya, na gode sosai da irin kulawar da kika bani da karramawa, sai dai in ce Allah ya saka miki da alkhairi. Hajiya, amma Sai na fi samun kwanciyar hankali idan kika bani dama in bayyana miki abin da yake tafe da ni.
Shi kenan, ina jin ki. Gaya min abin da yake tafe da ke. Duk da cewa dai zan so a ce kin ci abinci domin ki samu nutsuwa, tun daga dukkan alamu ya nuna cewa daga nesa kike.
Gaskiya ne daga nesa nake. Amma ina daɗa roƙonki ki bani dama da in gaya miki duk abin da yake damuna. Halin da nake ciki yanzu ba zai bani dama in iya cin abinci ba.
Ina jin ki baiwar Allah, gaya min abin da yake tafe da ke.
Kan nake Hajiya. In kasance a cikin wani hali ke rayuwa da mahaifiyata a cikin wani gidan haya. Ba mu da mai taimaka mana ta fannin abinci da lalurar rayuwa. Kuma mahaifiyata tana ɗauke da wani lalura na asma wanda idan ya taso mata nake shiga damuwa. Waɗanda nake zuwa su taimaka sai su faɗa wani manufa na daban a tattare da ni. Shi yasa na zo gurinki. Nake neman alfarma ki bani aiki saboda in ɗauke ma mahaifiyata ɗawainiyarta da ni kaina.
Na ji bayaninki. Amma zan so mu je da ke gidan naku. In ga mahaifiyar taki in tabbatar da gaskiyar abin da kika gaya min. Idan har na tabbatar da gaskiya, to ba kya buƙatar sai na ɗauke ki aiki. Insha Allahu zan taimaka miki iya bakin gwargwado, kuma za ki koma gida ki ci gaba da zama da kula da mahaifiyarki. A duk lokacin da buƙata ta taso, kawai buƙata ta a sanar da ni, zan yi abin da ya dace.
Na amince Hajiya. Amma ina mai roƙonki, ki taimake ni Hajiya. Ki amince in zauna a ƙarƙashinki. Saboda in samu abu ne wanda zan karewa kaina mutunci, in ɗaukewa kaina ɗawainiya da na mahaifiyata domin in gujewa wa'innan da suke son su gurɓata min rayuwa.
Na karɓi uzurin nan, za ki zama 'yar gidan nan amma ba 'yar aiki ba. Yanzu mu jira zuwa rana ta yi sanyi, zan sa direba ya kai mu gidanku domin ga mahaifiyar taki.
Na gode Hajiya, na gode. Na saka miki da gidan aljanna. Na gode.
To, ka dai ji yadda abin yake, kuma magana da yarinyar nan ta gaya min gaskiya ne, don yanzu haka daga gidansu muke. Na je na ga mahaifiyarta, ganin halin da suke ciki sai da hawaye izuban mu saboda tausayi, don haka tana buƙatar taimako matuƙa da gaske. Sa ni ci barin sanar da kai.
To ai Umma, duk abin da kika yanke a nan daidai ne. Ni kaina ma kina da iko a kaina, balle kuma wani abu da na samu a nan duniya.
Haka ne, amma ka sani kamar yadda uwa take da haƙƙi akan ɗanta, shi ma faɗan yana da haƙƙi akan iyayensa. Kuma haƙƙinka ne a sanar da kai domin daga cikin dukiyarka za a ɗiba a yi musu buƙata da ita, kuma abu ne na yau da kullum.
Na amince 100%. Kuma Umma, daga yau duk abin da kike so ki yi a cikin dukiyata, na amince ki yi duk abin da kike so ki yi, ba kuma sai kin tambaye ni ba.
Haka ne, na gode. Allah ya maka albarka, ya kare ka daga dukkan sharri.
Na gode.
Yauwa. Tana ciki, mu je ku gaisa. Zainab, ga ɗana Mubarak. A kullum shi masa albarka nake yi, saboda biyayya da yake yi mini. A duk lokacin da na zo masa da uzuri, yakan karɓi uzurin ko ya yi masa ko bai yi mishi ba, yakan karɓa, kamar yadda ya karɓi naki a yanzu. Na uzurinki na son ki zama 'yar gida ba 'yar aiki kamar yadda kika buƙata.
Zainab,
Na'am.
haƙiƙa kin shiga zuciyar mahaifiyata. Kuma duk wanda ya shiga zuciyar mahaifiyata, to ni ma ya shiga tawa. Saboda haka ina so ki ɗau kanki a matsayin 'yar uwata.
Wadda za ta iya tunkara ta da duk wata matsalarta kuma na biya mata buƙatunta. Kin ji abin da na faɗa?
Haka na gaya mata. Na ce ta saki jikinta, ta mai da nan tamkar gidansu, ta yi duk yadda take yi kamar tana yi a gaban mahaifiyarta.
A gaskiya bani da wani abin da zan iya biyan ku akan abin da kuka yi min. Sai dai in ce Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya haɗa ku da wanda zai muku kyautatawa wanda kuka yi wanda ya fi nawa. Na gode.
Zainab, duk abin da muka yi miki mun miki ne don Allah. Don haka godiyarsa muke nema. Kin ji ko? Saki jikinki. Abin da nake so da ke gobe ki tashi da wuri ki shirya. Za ku je kasuwa a siyo miki dukkan kayayyakin buƙata. Kin ji ko?
Hajiya na gode.
Da ba komai, ba komai, banda kuka, ba na son kuka.
Hajiya kukan daɗi ne.
Ba komai.
Wato wani aiki nake so na saka. Aikin nan yana da muhimmanci a tare da ni. Sannan kuma na ga babu wanda ya cancanta na saka a cikin wannan lamarin irin ka. Ramuwar garya nake so in yi akan Mubarak, wanda na san da haɗin kanka haka na zai cimma ruwa. Amma yana so ka gaya min tun farko idan za ka iya ko kuma ba za ka iya ba.
Na fahimce ka ranka ya daɗe. Kuma na yi mamaki yadda ka tattara hankalinka game da wannan ɗaukar fansar da za ka yi akan Mubarak. Duk da na san cewa abin da ya haɗa ku ya daɗe da faruwa.
Yau shekara ɗaya kenan. To amma ka sani, ni ban iya ramuwar garya da wuri-wuri ba. Kuma bayan lokacin ba daɗe ba ya shiga wani mawuyacin hali, wata masifa ta same shi ta talauci. To inda na yi wannan ramuwar a wannan lokacin, ba ta da wani fa'ida tunda ba zai ji zafin raɗaɗinta ba. Yanzu ne da komai ya daddawo masa, nake so in nuna masa wane ne ni.
Ranka ya daɗe kenan. Wannan ƙaramin aiki ne a wurina. Ni dai kawai abin da nake so shine ka sanar da ni.
Abin da nake so da kai shine, ba na son in fara sa ka aiki idan aikin ya nisa ka gaza. Idan ba za ka iya ba tun kafin ka fara nake so ka gaya min. Saboda idan na same ka da matsala ba za ka ji daɗi ba.
Ranka ya daɗe, ni nace ka sanar da ni. Wannan ƙaramin aiki ne a wurina.
So ka zauna nan. Aikin da nake so ka yi min shi ne, ina son duk wani motsi na Mubarak ya zamo cewar akan idonka yake yi. Da duk inda za shi, da duk abin da yake, ina so ka samu recording. Ka tabbatar da duk abin da yake yi, ka sani kuma ka san inda yake. Idan ka samu wannan, ka sanar da ni, ka gama wani aikin, sai in gaya maka abin da zai faru.
Insha Allah wannan ba wani abu ba ne kuma zan gabatar da shi cikin gaggawa. Amma ranka ya daɗe, abin tambaya shine ta yaya zan samu wasu abubuwansa da suka shafi gida? Saboda kaga ba tare muke kwana da shi ba.
Wannan matsalar ka ce. Duk yadda za ka yi ka je ka iya yi, tunda ka san dai ba kyauta za ka yi min ba.
Shikenan ranka ya daɗe. Insha Allah sai ka ji.
Hello?
Yanzu haka ga ki a titin Murtala Muhammad Way, Kina ƙoƙarin tare abin hawa za ki je gidansu Mubarak.
Ya aka yi kasan haka?
Na gaya miki ina da masu yi min aiki da yawa. Kuma dalilin da ya sa na gaya miki haka domin na fara ganin sauyi akan aikin da na saka ki.
Haba, ina iya bakin ƙoƙari na, duba mun mana.
Kin ɗauki mahaifiyar Mubarak, kin kai ta gidanku, kin haɗa ta da mahaifiyarki, wanda har ta ɗau alƙawarin kula da lafiyarta. Kin yi haka ba tare da kin sanar da ni ba. An yi haka?
Abin da ya sa baka ji na gaya maka ba a wannan lokacin babu daman da zan iya ɗaga waya in gaya maka haka ne. Na kai ta ne saboda su ƙara tabbatar da cewa ni mai gaskiya ce, shi yasa. Ka dinga duba iya ƙoƙarin da muke mana. Wallahi ba za a samu matsala ba. Yanzu kaga irin gatan da suke mun a cikin gidan nan, sun ma cire ni a matsayin magana yar aiki. Yanzu na zama kamar yar gida, komi yi mun ake kamar yar gida.
Haka kika ce. To ina so in shaida miki cewar in kuma gargaɗe ki cewar kada ki sake a samu matsala akan aikin da na saki. Idan ba haka ba, ko kuma idan kika bari abin nan ya faru ko matsala ta samu, ki sani ba zai haifar miki da ɗa mai ido ba.
In Allah ya yarda ma ba za a samu matsala ba, karka damu. In Allah da ina bakin ƙoƙari na. Haba, sai ka ce baka san ni ba? Haba, ai an wuce gurin.
Bye bye.
Ya ina ashe ka ƙara so ba sani ba wallahi.
Na fito Zainab, sarkin aikace-aikace. Tunda na shiga wajen Umma kike ta aiki, gashi har na fito baki gama ba.
Ka gafarce ni, haka nake. Wallahi bana iya tsayawa ban yi aiki ba, tun kuma ina ga guri da ƙura, haka nake. Amma insha Allahu, na maka alkawari zan yi ƙoƙarin insha Allah in rage.
Ki rage? Ba fa hana ki aiki ne ba. Ki yi aikin ki amma kuma ki dinga hutawa, ko? Jiki da jini ai yana son hutu. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Yawwa, ina wayar ki take?
Ba ni da waya. Tun wani matsala da muka samu. Don mata ba ta da lafiya. Na je na sayar da waya. Na yi laluran asibiti. Lokacin ban samu na ƙara riƙe waya.
Allah sarki. An ga wannan wayar na da ba layi a ciki. Ina so za mu yi magana da mahaifiyar taki domin na yi magana da likita kan cutar da take damunta. Karɓi mana. Karɓa, karɓa. Karɓa ba damuwa.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Na gurin aiki.
Na gode. Shi ya bani shi ya tsaya babu. Hajiya kin fito?
Zainab.
Na'am.
Kar ki damu da abin da Mubarak yake miki. Mu Mubarak shi mutum ne mai son kyautatawa duk wanda yake ƙarƙashinsa. Da haka wannan ba wani abu ba ne.
Hajiya, hidiman ta yi yawa ne.
Babu komai. Ai ba a gajiyawa da ayyukan alkhairi ko?
Gaskiya ne. Na gode. Allah ya saka muku da alheri. Na gode. Na gode.
Mubarak.
Na'am Umma.
Ina so in san ra'ayinka akan Zainab.
Umma, akwai abin da ya faru ne?
Babu abin da ya faru, sai dai wanda yake shirin faruwa. Amma ina so in ji gaskiyar menene ra'ayinka game da ita.
Umma, tun da Zainab ta zo gidan nan na fuskanci ɗabi'unta masu kyau ne, kuma ina kallon ta ne tamkar wata 'yar uwata ta jini wadda zan iya yi mata komai.
Haka ne. Zainab na yaba da halayenta, yarinya ce mai tarbiyya. Kuma har kowane lokaci ina addu'ar Allah ya sa ta kasance surukata. Ma'ana matarka ta biyu.
Amma fa Umma.
Na sani, ka ji daɗin aurenka na farko ba, don haka kake fargabar matar da za ka sake aura a karo na biyu. Sai dai ina cike da tabbacin sanar da kai cewa Zainab ita ce zaɓinka. Ita ce wacce ruɗin duniya bai sa ta je ta zubar da mutuncinta a gurin wasu maza ba. Kuma son abin duniya bai sa ta shiga duniya ta nemi kuɗi da surar jikinta ba. Don haka ina baka umarni ka auri Zainab.
Amma fa duk da haka Umma, muna da buƙatar ƙarin lokaci akan Zainab. Domin akwai bambanci tsakanin zamantakewar mace ta gida da kuma zamantakewarta ta aure.
Na sani matarka ta farko ce take baka tsoro, shi yasa kake kallon kowace mace ma irin halinta ne da shi da ita. To sai dai ka sani mace ta gari sunanta ta gari. Watsatsiya kuwa har abada sunanta watsatsiya.
Shikenan Umma. Tunda wannan umarni ne, zan auri Zainab kamar yadda kika bani umarni. Sai dai ina da buƙatar addu'arki akan wannan lamarin.
Insha Allahu, Zainab za ta kasance maka mace ta gari kamar yadda kowane namiji yake burin samun mace irinta. Allah ya maka albarka.
Ban ji komai daga ɓangaren ka ba. Haka zalika ita ma Zainab ban ji komai daga ɓangaren ta ba. Ban gane abin da kuke nufi ba.
Ranka ya daɗe, iya abin da na sanar da kai shi na sani game da rayuwar Mubarak. Sai dai baka tambaye ni na sanar da kai cewa zai ƙara aure ba.
Wace ce wadda zai aura?
Ni kaina ban san wacce zai aura ba. Na yi ƙoƙarin na san haka. Amma dai abin da na sani kawai shine ya tabbatar min da cewa nan da sati 2 insha Allahu zai aure.
Zainab bata gaya min cewar Mubarak ya amince da aurenta ba. Idan hakan ya tabbata, wato ta nuna min cewar ta yi fatali da aikin da na sata kenan. Tabbas kuwa, ni ma zan yi fatali da rayuwata.
Amma ka bar min komai a hannuna, ni ne alƙawarin zan binciko ma.
Ka je ka fara bincikenka daga yanzu. Ina son ka kawo min information mai kyau zuwa safiya.
Shikenan sa. Ta lafiya.
Zainab. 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 Ina tausaya wa rayuwarki idan tabbas wannan tunanin da na yi ya zama gaskiya. Zainab, wallahi sai na ɗauki rayuwarki.
Malama Zainab, kin ji abin da ya sa na kirawo ki. Ina fatan kin ba abin da na gaya miki kuma kin riƙe shi a cikin zuciyarki. Idan bai yi miki ba, bana so ki yi min kara. Ina so ki fito ki gaya min gaskiyar abin da yake a cikin zuciyarki.
Ai ta ji aka ce ɗan halak ya san halacci. Ita soyayya kyautatawa yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara ta ta yi ƙarko. Don haka bana tunanin akwai wani matsala. Insha Allahu, wanda kamar ai na san ba zan iya biyan ka ba wallahi.
Kada fa ki duba abin da muka yi miki ni da mahaifiyata a matsayin tukwici muka yi don mu ja ra'ayinki. Bana so ki duba haka. Ina so ki bi zaɓin zuciyarki. Idan abu bai yi miki ba ki fito straight ki gaya min, ba wani abu ba ne.
Ko ɗaya ba shi ba ne wallahi. Ni wannan baya ɗaya daga cikin abin da yake sa nake son ka, saboda irin ɗawainiyar da kuka yi da ni, ka ɗauke laluran mahaifiyata da kyautatawa. Kawai ni ina son ka kuma na maka alkawari ba zan iya rabuwa da kai ba. So ne na haƙiƙa, insha Allah ba zan iya rabuwa da kai ba, ina son ka.
To na gode. Na ji daɗin wannan maganar taki ƙwarai da gaske. So sai mu yi addu'a Allah ya cika mana wannan kyakkyawan burin namu nan kuma ba da ɗan lokaci ba.
Amin ya Allah.
Babu shakka Zainab ta yi matuƙar kuskure da ta yi mana haka. Ya zama dole mu ladabtar da ita. Ranka ya daɗe, me ya kamata a yi mata?
Tabbas Zainab ta yi kuskure, amma kuskuren ya faru ne saboda sakacinka. Don haka idan akwai mutum na farko da zai fara fuskantar ladabtarwa, kai ne. Ko da ina ne?
Masu ta ango. Kunya kike ji ne? Na ga kin wani lulluɓe fuska?
Ako zan ji kunyan kowa. Ba zan ji kunyan yayana Mubarak ba.
Allah ko?
Ya na ga tun ɗazun ka kasa natsuwa.
Wallahi Salim ne tun ɗazu nake kiransa wayarsa ta ƙi shiga, kuma ya ce zai zo mu taho tare.
To, koma dai me, kar ka saki wannan daren mai albarka a ce wani abun ya zo ya gitta maka. Ka yi haƙuri ko ma menene, ka bani lokaci.
To, duk dai tsiya dai kafin in zauna, to ai ya kamata mu je mu yi alwala, mu yi sallah, sannan mu je falo abinci yana jiran mu. Sannan koma mu yi sai mu zo, ko?
Tori, ina son ka zauna. Saboda ina da wani abun da nake son na gaya maka. Akwai wani alkawarin da na ɗauka, ina son in sauke shi.
Bari in zauna. In ji da me kika zo.
Ka gafarce ni Mubarak. Tun sanda na zo gidanku, akan niyyar neman aiki da mugun nufina, halayyanka da ɗabi'unka suka ci galaba a kaina.
Me kike so ki faɗa min kenan? To, bari in je in duba. Ba mamaki kuma Salim ɗin ne.
Ka gane ni?
Ni ban tuna ka ba.
Ka san idan maye ya manta, ita uwar ɗa ba ta mantawa. Za ka iya tuna wani bawan Allah da ya taɓa zuwa gurinka neman alfarma, yana so ya yi amfani da sunan kamfaninku domin ya samo wasu kuɗaɗe a hannun wasu Turawa Amurkawa?
Na tuna. Ka
Ina abin da ban yi ma shi a wancan lokacin ba, a wannan lokacin ma ba zan ma ba. Ko da kuwa za ka yi gunduwa-gunduwa da naman jikina.
Ba abin da ma zan ma, amma matarka tana hannuna, kuma ita zan ci wa zarafi ba kai ba.
Ina fata ba abin da ya faru da ba su maka wani illa ba.
Ba abin da suka mun. Amma ina roƙon ki da kada ki yarda wani daga cikinsu ya cutar min da rayuwarki.
Kar ka damu, in dai wannan ne ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru. Kawai ka sa ido kai kallo ka ga abin da zai faru a tsakanina da su.
Da kin san abin da nake wa duk wanda ya ci amanata, da baki taɓa yin gaggawar ci min amana ba.
Kana da mantuwa. Ka manta da cewa zama da maƙoƙin kanwa shi yake sa farin kai? Ya kamata ka tuna duk wanda ya zauna da kai dole ya koyi halayenka.
Ke!
Kai! Ka rufe min bakinka a nan. Ni ce oga a nan ba kai ba.
Me za ki iya?
Tambaya kake? Ku cika masa aiki.
Kai? Zainaba, ya na ga haka?
Ashe ba da.
Ka yarda? Na ce ka yarda?
Haba Zainaba, ki tuna a rayuwa ba ki da wanda ya fi ni.
A yanzu
Haka zalika ni ma. Ki zo mu sasanta magana kada wani ya ji mu.
yau ka san haka kenan.
Ki ban goma ni kawai in fasa maku ƙwaƙwalwa, in fasa waɗannan.
Na baka.
Hands up! Don't move! Ai ga 'yan sanda nan, ga su nan, na gaya maka, na ga shi nan, ga shi nan, ga shi nan, ga shi nan.
Borin kunya! Borin kunya! Borin kunya!
Zo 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 zo. Daman binka muke ta yi.
Alhamdulillah.
Ka yi kisa a gidanka sannan ka zo nan ma ka ɗebo 'yan iska za su kashe mutanen gidan ko?
Kaga aka Alhamdulillah. Yallaɓai, wannan ba ƙaramin tantiri ba ne wallahi yallaɓai.
Fito da su. Fito da shi.
Yalla bai, wannan mata ce. Wannan mata ce, yalla bai.
Rike shi, zo mana ku tafi. Jibtin fito da su.
Aka ce mai gaskiya baya taɓewa.
Kai. Duk wanda ya matsa sai abin da.
Kaga aikin Allah.
Ka sa su a mota.
Yalla bai, wallahi
Kai, mu je mana. Mu je, mu je. Je ka sa su a mota.
Alhaji, ka yi haƙuri. Gobe da safe ka same mu a police station ɗinka. Ka zo nan ka same mu, muna tare da su.
An gode yallaɓai.
To Allah ya tsare.
An gode yallaɓai.
Allah ya kiyaye.
Allah saka da alheri yallaɓai. An gode. Kar ka damu. Shiga daga ciki ka sa ruwan wanka. Dan je ka bincike ta. Sannan idan akwai shayi ka tsaya ka sannan sai ka
Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yanzu a Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gaba sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba.
Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV.
To sai ku san ka mota.
Fece!